وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Kaza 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 kaza. Sai ce ba shi bai je aikin hajji ba. A ba wani ba muna ganin ka ba waje kaza, mun ga ka waje kaza, mun ga waje kaza. Me ya faru? Allah ne shi ya yi hikimarsa, sai ya aika wani mala'ika da sura da sifa irin ta wani, ma'ana ya yi niyyar zuwa aikin hajji, uzuri ne ya hana shi zuwa saboda makwabta na kwana da yunwa. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ga dama ya rubuta shi daga cikin waɗanda suka yi aikin hajji wannan shekara. Kuma aikin da yake yi in ya je aikin hajji na nasiha da wa'azi da sauransu ba daina ba, aka wakilta wani mala'ikan da zai yi a madadin shi. Ku duba, duk wanda yake taimakon bayan Allah, Allah zai taimake shi. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhihi. Matukar mutum na taimakon ɗan uwansa, to Allah zai taimake shi. Bari ku ba wata kissa wacce ta faru kwanan nan, kuma na san watakila wasu mata sun ga video clip ɗin. Wani malami ne yake cewa shi wanda abin ya faru shi shi yake gaya ba, saboda haka ba wai wai ya ji ba, ba labari ba ne. Ya ce shi ne ya sai da gidansa, ina jin ko miliyan 25, kaga gidan nan ba a cikin Abuja yake ba. Ya sayar da shi, makwabcin shi ya san ya sayar da gidan, sai makwabcin sai ya zo ce Allah ya taimaka mishi da 250,000, yana da bikin yashi da zai. Kun ga 250,000 a irin garuruwan za sai da gida miliyan 20, ai ba ƙananan kuɗaɗe ba. To amma saboda ya taimake shi, ya tausaya ma makwabcin da sai ce yanzu dare ya yi, ka bari gobe da safe in Allah da zan kirgo 250,000 in ba ka. Kuma ya niyyar da gaske zai taimaki wannan. Yadda za ku ga cewa in dai kana taimakon wani, Allah zai taimake ka. Dare na yi, ya wato dare ya yi nisa, sai ji an ɓallo gidan an shigo, an abu fuskoki a rufe, an robbers da makamai manya-manya, bindigogi da sauransu. Aka ce yana da kuɗi, fito da kuɗi, ba ba ko kashe ka. Ce a me kai da kisa, ga kuɗi na ya ko kuɗin cas, ya ce musu gashi. Sun karɓa, sai ce amma kuma ya ci da wani abu, don Allah su yi mashi wannan arziki, don Allah su cire a cikin kuɗin nan 250,000, ya yi wa makwabcin shi alkawari zai ba shi, yana da hidima. Bai gaya musu hidima ba, dan ya koya sirrin makwabcin shi yana da hidima, don Allah su cire sauran su ɗauki shi. Sai babban wani barayi sai ya shiru, sai ya waigo, kana da makwabci, makwabcin ka ya sai kwashe fuskar makwabcin ya yaye, ashe da makwabcin aka ba shi ne ya zo ya kawo wannan labarin cewa akwai kuɗi a Sai ce shi ne wannan, cikin tsoro da firgici wanda ya duba ya gani ce shi ne wannan shugaban bara ya ce to ai su suna ganin su zuciyarsu ta mutu, ya kasasshiyar zuciya ce, ashe akwai wanda ya fi su ƙeƙashewa, makwabcinka, kuma duk da firgicin nan da bindigogi sun ce za mu kashe shi, amma har ya buɗe baki ya roƙa maka wannan arzikin, a cire 250 a baka abin kai mishi wannan abu. Sai suka sa bindiga suka harbe wannan makwabci. Suka ce ba su ga amfanin shi. Suka ce kai bawan Allah, mun fasa sata. Kun ga Allah sai ya tsare shi duke shi. Sun fasa sata, suka buga kuɗin shi kawai suka tafi, suka janye gawa na wurinsu. To ku duba, duk da tsakanin shi da Allah ya yi nufi zai taimaka, kuma ya taimaka, a hali yana cikin tashin hankali da firgici da rawan jiki, gashi an fito da bindiga za a harbe shi, amma ai iya rawan baki yana cewa da Allah a taimaka, ya yi alkawari a ba shi 250 ya ba makwabci shi. Suka yi mamaki, suka ce kaya sun ma fasa sata. Bidiyon yana na yana yawo, wani babban malami ne daga cikin malaman ƙasar da yake ba da labari. So ku duba jama'a, in dai kana taimakon ɗan uwanka, to lalle Allah tabaraka ta'ala zai taimake ka. Allah ya taimake mu. Idan akwai tambayoyi a kawo su a karanta, insha Allah.
Tambaya ce, hal a yi min ƙarin bayani akan idan mutum ya zo da dabba daga wajen harami sai ya yi niyyar ifradi. Eh, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka zo daga Muzdalifa, sorry, daga ina ne miƙatin mutanen Madina? Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa. Sai manzo Allah ke cewa ya musu khutba. Bayan nan da aka zo Makka, sai ke cewa wanda ya zo da dabbar yanka to ya ci gaba da yin kirani. Ya ce ba abin da zai hana ni tahalluli sai dai don na zo da dabbar yanka. Amma sai ce duk wanda bai zo da dabbar yankan shi ba, to ya canza niyyar shi, ko da ya ɗauki niyyar yin kirani ya yi tamattu. Haka yake cewa da na san zan maimaita wasu shekarun da na yi baya a nan gaba, ya ce to da ban zo da dabbar wa lama suqtul hadiya wala tahallaltu, da na warware ihrami na, ni ma na yi tamattu. Haka manzo Allah yake cewa. To ashe sai malamai suke cewa idan mutum bai zo da dabbar yanka ba, tamattu'i zai yi. Amma in har ya zo da dabbar yanka, to kirani zai. Don manzo Allah ya ce bacin ya zo da dabbar shi da bai kirani ba da tamattu'i. Wannan shine karin bayani. Hadisai ne a cikin Sahih Bukhari. Hayaƙin turaren wuta yana karya azumi? Turare baya karya azumi. Duk wani abu da yake kamar iska ko yake bin iska baya karya azumi. An fahimci wannan? Da abu da za a shaƙe shi kawai kamar bin iska baya karya azumi. Amma abin da za a sha shi ko a zuba shi a hanci shiga makoshi, to wannan yana karya azumi. An fahimci wannan? Matukar abinci ne ko abin sha. Abinci mutum ya sa a baki ya tauna, ko abin sha zai haɗiye, wannan kuma ko da ta hanci abin ya shiga makoshi ya zama abin sha, wannan ya bata azumi. Amma idan ba ta kafa biyun nan ba, hanci ko baki ko kunne, an afon ko da kunne ne ko ido, kuma ko da an ji shi a makoshi, bai karya azumi. Idan mutum ya zuba maganin ciwon ido na ruwa, sai ji ɗacin maganin a makoshinsa, azumin shi bai karye ba, tunda ba ta bakin shi ba, ba ta hanci ba. Amma da zai zuba a hancin shi ya ji, to ya bata azumi. Inda zai zuba a bakin shi kuma ya ji ɗanɗanon abu, ya bata azuminsa. Amma dan ta kunne ko ta ido, wannan bai bata azuminsa ba. Kenan idan mace ta sa kwalli sai ta yi kaki ko ta tofar, sai ta ga bakin kwallin, wannan bai bata mata azumi. Idan mutum ya shaƙi hayaƙi ko ƙamshin turare ko kaza, wannan bai bata masa azumi ba. An fahimci wannan? Akan haka nan malamai suke cewa idan mutum ya fesa inhaler ta masu asma, wannan ma baya karya azumi. So idan mutum yana da asma, ya ji asma shi za ta tashi, kuma ga maganin fesa da ya fesa, baya bata azumi. Don wannan iska ne, abin da zai bi ainihin huhu ne, ba wai abin da zai shiga hanci ba ne ya zama kamar ya ci abinci. So amma malamai kuma sun ce duk allurar da take ba da ƙoshi, ita ma ta bata azumi. Kamar da ake yan sama jannati za su yi allura su kwana 2 ba su ci komai ba, kwana 4, 5, ko kuma drip da ake sa mara lafiya sai ya kwana ya yi ma bai ci komai ko bai jin yunwa, wayannan ma duk sun bata azumi. Allah ya sa mu dace. Malam, ya halasta mace yayin karatu Alƙur'ani ba ɗan kwali a kanta? Wato ya halasta mace ta yi karatu Alƙur'ani ba ɗan kwali? Babu komai, za ta yi. An fahimci wannan? Sai dai kar ta cire ɗan kwali a cikin jama'a. Na? Ta bajewa?
Takrimin.
Ok, takriman.
Alqur'an haka ne. Wato waɗannan best practices, abin da aka fi so in mutum zai karanta Alƙur'ani, ya yi alwala, ya zauna a wuri mai tsarki kamar masallaci ko wurin sallarta, ya fuskanci alƙibla, ya kalli gabas kenan. Sa'annan kuma ya yi isti'aza, ya basmala, ya yi karatu hankali a kwance, ya sanya ainihin Qur'ani sa a inda yake mai tsarki ne ya karanta. Amma ba haka ba, ko yana kan hanya ya karanta Qur'ani babu ko alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya bi bayan sa wanda suke tuna Alqur'ani suna tsaye ne ko suna zaune ne ko suna ne. An fahimci wannan? Best practice shine mutum ya alwala, ya yi kaza da sauransu. To ba za a ce ta yi laifi ba don bata sa ɗan kwali ba, balle na hijabi a yayin da take karatu a Alƙur'ani. Sai dai ta sa ɗin, ta sa hijabi da alwala, ta zauna a wuri mai tsarki da fuskanci alƙibla. Wannan duk na daga cikin ladabban karatu. Malam, mahaifiya ce, mahaifiyar mutum ce ta rasu ko ana bin ta azumi na shekara 3. To malam, yaya za a yi ta sha azumin ne sanadiyar haihuwa? Idan ana bin mace azumi, kai kuma wane ne, azumin alwashi, wato ya yi alkawarin cewa idan na sami kaza zan yi wa Allah kaza, ko azumi ko sadaka ko kaza ko kaza ko aikin haji, ya yi alwashi ke ya yi alkawari. Wannan azumin shi ne ake rama wa mamaci. Amma bayan shi babu abin da ya tabbata da sunna cewa ana rama azumin da ba wannan. Kenan babu ainihin ramuwa, Allah tabaraka ta'ala ya yafe mata. Idan mace ko namiji ne ya yi rauni saboda shekaru da zai yi azumi ba, ciyarwa ta hau kansa, to in bayan rasuwar shi sai wanda za a iya ciyar masa, don ba shi zai ciyar da kanshi, mu za mu ciyar masa, sai mu ciyar masa. An fahimci wannan? Sa'annan kuma akwai hadisi da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya yafewa mai ciki, mai juna biyu da mai shayarwa azumi. To idan tana da juna biyu ne ko tana shayarwa, azumi yanzu bai zama wajibi a kanta. An fahimci wannan? Shin za ta rama ko ba za ta rama ba? Malamai suka ce tunda Allah ya yafe mata ba za ta rama, saboda da Allah ya yafe wa matafiyi rabin sallah ai bai rama ba. Wasu kuma suka ce a'a, za mu sa ta a ƙarƙashin marasa lafiya. Allah tabaraka ta'ala ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda baya da lafiya ko matafiyi ne, to ya rama wasu kwanaki na daban. To mun sa ta a wanda category na marasa lafiya, to kenan za ta rama bayan sallah. Waɗancan suka ce amma kuna son ku nemo musu wuri a cikin Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala da yake cewa ayyamun ma'dudat, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu. Nan za mu sa waɗanda suke iya yin azumin cikin wahala, amma sai Allah ce ne walladhina alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, to za su ciyar da ainihin mabukata. Wani malami ya ce duk babu dalilin wannan tawili, saboda Allah tabaraka ta'ala da aiko manzansa, manzon Allah bai ce mana za ta ciyar ba. To cewa ya kawai Allah ya yafe. Wani sahabi ne ana ce masa Abu Bakar ta ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na samu yana cin abinci. Sai ya ce bismillah, sai ya ce masa ya Rasulullah, ina azumi. Sai ya ce zo in baka labarin azumi. Sai ce kaga Allah ya yafe wa mai shayarwa da mai juna biyu azumi kamar yadda ya yafe wa matafiyi rabin sa. Sai malamin da ya ce tun da maza Allah ya ce Allah ya yafe, to yafewa, to ba wani ciyarwa ko ramuwa a kan. Amma muka tafi akan malaman fiqh da sun kasu kashi biyu, suka ce misali wa alal ladina yutiquna ba, to fidyatun ta'am miskin. Saboda Anas dan Malik ya ce yayi rauni wata shekara, sai ainihin ya tara mutum 30 ya ci da su don bai yi azumi. Wanda suka ce za mu sa ta ƙarƙashin mara lafiya ne, domin kana maridan aw ala safarin fidyatun min ayyamin. A taƙaice dai, Babu ramuwar azumin nan a kanta. Gaskiyar magana ke. Saboda haka nan sai dai mu mata addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mata da yafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Idan aikin hajji ne, ita ma sai ta yi fidiya. Aikin zaman gida ne wannan da ba wancan dan saboda yana aikin hajji ne. Akwai sharuɗan aikin hajji, mahduratul hajj, abubuwan da aka hana. To shi dalili zai sa ya aikata abin da aka hana, shi ne aka ce sai ya yi kafara. Kafara shi ne ya azumi ko ya ciyar mutum 10, azumi 3, ko kuma ya yanka dabba. Amma da a gida ne hakan nan kawai namiji je babin salon a mai aski, ai babu komai. Shi ne an nake cewa ita ma mace in a aikin hajji ne ta yanke gashin kanta, za ta yi fidiya, amma in a gida ne babu komai. An fahimci wannan. Sai dai malamai sun ce kar malamai a kar mace ta aske gashin kanta haka, kamar yadda ake a ce boy style, boy style. Kar mace ta yi wannan, ta zama kamar namiji. In ta juya baya ba ka iya gane namiji ne ko mace ce. A wannan ba daidai ba. Ana son ta bambanta da namiji. An fahimci wannan. An so ta ƙyale gashin kanta, amma akwai larura kamar ciwo, cewar ba za a iya sa magani ba sai an aske, to babu laifi sai ta aske don ta yi magani. Gashin zai kuma tsiro, ba wani abu. Yadda tsawon gashin ta yake zai dawo ya koma yadda yake tsawon shi. Baya wai idan an aske wai ya gajarce, baya yi. An fahimci wannan. To amma haka kawai ta je ta aske gashin kanta, a wannan bai halatta. Haka kawai ba wani abu, ta je ta yi ƙwaryar molo salsal kuma tana mace. To me mijinta zai gani ya ji daɗi? Talkwabo shi ma ya shi ma yana yin talkwabo. Amma babu yanka a kanta ko ta yi haka. Masu aikin hajji ne su ne aka ce suka yi haka ta za su